Bismillahirrahmanirrahim. Yarima Riyad, babi na 5.
To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda dukansu ƙoƙarin ɗaura yaransu akan sarautar suke. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Sun ma manta da rasuwan shi ma yanzu ya zama sarkin. One day fa haka matar shi za ta yi kenan. Ita ma yana mutuwa, all focus ɗinta will be yanda ɗanta zai gaje shi. Ba mata da lokacin yi mai addu'a. Tashi kawai yayi ya juya yayi ƙofa. Mom ta bi shi da kallo ranta fes. Lola Mariyat ɗinta ya dinga intimidating kowa. Ya fi duka yaran sarki kyau. Ga kwarjini, ga haiba, ga nutsuwa, ga jan aji, ga kuɗi, ga rashin magana, ga rashin shiga mutane. Ga shi bai da kallon mata, shi kaɗai ke da qualities na sarki. Amma ba za ta huta ba sai ta maida shi sarki. Wannan alƙawari ne. Ɗakin sai ya shiga, Munir da ke danna laptop ya bi shi da kallo. Ganin yadda mood ɗin shi ya canja tashi ɗaya. Wucewa ya faɗa gado ya fike ciki shi tare da limshe idanu. Munir bai ce mai komai ba, ya ci gaba da abin da yake yi abin shi. Yana fita mum ta ɗaga wayan da ta kira matan Waziri da ake kira da Mariya. Ringing ɗaya ta ɗaga wayan ta ce, "Ranki shi daɗe uwar ɗaki na. Allah ya ja zamanin ki Ummar Riyad." Ɗan murmushi mum ta yi kafin cike da isa da jiji da kai ta ce, "Dole gobe Halimatu za ta koma makaranta ne?" Da sauri Mariya ta ce, "Ai uwar ɗaki na, ko makarantar kika ce kar ta ƙara zuwa sai ta zauna." Jinjina kai mum ta yi ta ce, "Tom ina ga ba za ta tafi goben ba. Dan zan turo Riyad ya zo ya ganta. Ina so na haɗa su aure. In ya so bayan ya ganta za ta iya tafiya." Wani ihu Mariya ta yi cikin waya, sai kuma ta zube kamar tana gabanta ta ce, "Na gode. Na gode uwar ɗakina da wannan karamci naki. Ki dubi kowa na gidan nan amma kuka zaɓan mai Yarima Riyad Halimatu. Na gode. Na yi miki alƙawari ba za ki taɓa samun matsala da mu ba. I will forever be loyal to you. Halima za ta bauta miki uwar ɗakina. Kuma da yardar Allah kujerar sarautar nan ta Yarima Riyad ce. Ai na ji jita-jita, da yardar Allah shine magajin sarki." Dan murmushi mom ta ce, "Waziri ya shigo ya kira ni." Tana maganan ta katse waya, wani ihu Mariya ta yi ta miƙe da gudunta. Tafiya ce zuwa ɗakin Halimatu. Kai tsaye ta buɗe ƙofar, yarinyar na zaune sanye da rigar bacci. Tana ƙoƙarin haɗa kaya. Maman kawai ta ɗaga ta tana juya tana rawa. Abin sai sa Halimatun dariya ta ce, "Mommy, menene ke murna haka?" Cike da jin daɗi ta ce, "Yanzun nan sarauniya Maryama ta kira ni. Ta ce tana son haɗa aurenki da Yarima Riyad. Gobe ma za ta aiko shi nan gidan." Wani kalan zaro idanu Halima ta yi. She can't believe abin da ta ji, tun tana ‘yar yarinya take son Yarima Riyad. Ya haɗu ne over wallahi. Lips nata rawa suka fara, farin ciki ya hana ta magana ta ce, "Mommy, me kika ce? Yarima Riyad mene? Dan Allah maimaita." Cewa da dariya mama ta ce, "Dalla cewa ne za a aura miki Riyad. Za ki zama matan sarki, don ina mai tabbatar miki shi za a ba wa sarauta." Ihun ta yi ta da wani kalan tsalle. Ta rungume mamanta, sai kawai ta hau tsalle sosai. Lekowa ɗakin Waziri da shigowar shi kenan yayi. Ganin su yayi murmushi, waya na kunnen shi. Mama za ta yi magana ya ɗaga hannu ya ce, "Ina jin kiran ki shi daɗe." Wucewa falo yayi zauna, mama da Halima suka biyo shi, a speaker ya saka wayan. Da shi da mom ke magana. Suna shirya komai kamar ba mutuwa aka musu ba. Planning auren da yanda za su samu kujerar suke hankali kwance. Wuraren 10 ya fito daga ɗakin shi, yana sanye cikin wani farin yadi da aka yi mai ɗinkin jamfa, ya mai kyau. Sai ƙamshi yake zubawa kamar zai je gasan turare. Bin shi da kallon mom ta yi tana murmushi ta ce, "Son, ka tashi?" Munir ya shigo ya kai sau uku na ce mai bai isa ya tashe ka ba. Bayan kun yi sallar asuba tare a Max. Ƙarasowa ya zo daf da ita ya zauna a hankali ya ce, "Morning mom." As usual pecking nashi ta yi a goshi tare da shafa kumatun shi ta ce, "Morning Riyad, yaya jikin? Za ka yi breakfast yanzu ne?" Girgiza mata kai yayi alamun no. Da sauri ta ce, "To maza je, gwaggonku ta aiko ɗazu a kira ka. Ka dawo sai ka yi breakfast kafin ka fita fada ko?" Ɗan gyaɗa mata kai yayi ya tashi a hankali yayi ƙofar. Ya sa hannu zai buɗe ƙofar ta ce, "Idan ta maka maganan auren Halima, kai na'am." Da sauri ya juyo da kanshi ya kalli mom. Ɗauke kai ta yi kafin ma ya mata wani magana. Ɗan jim ya yi sannan ya buɗe ƙofa.
Ma'aikata fadawa sun cika wajen. Yawanci mom ba ta barin su falo. So a nan waje suke yashi kaman kaya. Gaishe-gaishe da kirari suka hau mai ya wuce abin shi. Ko kaɗan bai son zuwa wajen Gwaggo shi kaɗai. Hakan ya sa ya ciro wayan shi daga aljihu, dialing number Munir ya yi. Ringing ɗaya ya ɗaga ya ce, "Kana ina?" Daga ɗayan ɓangaren ya ce, "Ga nan ɗaure da tawul, wanka zan shiga." Ɗan yatsa ne fuska ya ce, "Be fast too." Ya katse wayan, bai so ya koma ciki don bai so Mama ta san bai je ba. Kuma bai son ya yi ta tsayuwa a wajen. Hakan ya sa ya wuce flat ɗin su Munir, wanda da ɗan tafiya sai gaida shi ake. Bai amsa ma kowa ba, har gaban flat ɗin tsayawa ya. Can sai ya sa hannu ya buɗe ƙofar da sallama a hankali. Haɗa idanu ya yi da wata mata da ke zaune a falon sanye da hijab da carbi a hannunta.
Kamar ita ta yi kakin shi ta tofar. Sun yi kama sosai, ita ma tana da haske kamar shi. Sauke kan shi ya ƙasa da sauri, sannan a hankali ya shiga ciki tare da mai da ƙofan ya rufe. Ya ma kasa magana. Ta daɗe tana kallon shi sannan ta sauke kanta ƙasa ta ce, "Munir, ka je ka same shi." Gyaɗa mata kai yayi, sai can kamar mai tsoron magana ya ce, "Ina kwana, mami?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ya jikinka? Da fatan ba su maka komai ba." Ɗan ɗago kan shi ya kalle ta, ganin kanta a ƙasa ya sa shi ma ya mai da kanshi a ƙasa ya ce, "I'm fine." Daidai lokacin Munir ya leƙo daga sama, ɗaure da tawul, ya ce, "Ina fitowa daga bayi na ji ƙamshin turarenka. Ɗauko mana breakfast ka taho da shi." Mugun kallo ya mai, sai kuma kawai ya wuce dining ɗin ya zauna. Yana buɗe warmers ɗin saman tebul ɗin. Ganin shayi da ya ji kayan ƙamshi mai zafi, da sauri ya zuba a cup. Ya ɗebi waina da pepper soup. Ya daɗe da rabon da ya ci traditional food. Bini-bini mami na ɗago kanta tana kallon shi, duk da ya ba ma falon baya. Sosai yake cin abincin don yana da ci. Yana cikin ci wayan shi ya hau ringing. Ganin mom ya sa ya haɗiye wainan bakin shi da sauri. Ya kai wayan kunnen shi kafin ya yi magana cikin kakkausan murya. Strictly mom ta ce, "Kana ina, Riyad?" Kasa magana ya yi, shiru cikin masifa sosai mom ta ce, "Okay, saboda na barka tare da Munir shine yanzu gidansa kake zuwa. Gidansa kake zuwa. Ka san ni da matan nan ba ma jituwa. But you keep going there. Kana ganin gidan nan kowane yaro na jin maganar uwarsa. Ni ban isa ka ji nawa ba. Ai shikenan, kai duk yanda kake so. Mom." Ɗib ta katse wayan, da sauri ya tashi ya juya. Sauke kansa ƙasa ya cike da girmamawa ya ce, "Mami, bari in je, in Munir ya fito ya same ni a wajen Gwaggo." A hankali mami ta ce, "Okay." Ƙofa ya da sauri ya buɗe ya fita. Ta bi shi da kallo, sai kawai ta sauke ajiyan zuciya. Wajen Gwaggo ya wuce, babban flat ne, uwa gari guda. Ga hayaniya, ana shiga da fita masu aiki, sai gaida shi ake, kamar an ga sarki, amma ko kallon mutum ɗaya bai yi. Har ya shiga dan ƙareren falon Gwaggo. Duk da ɗakin ya cika da mutane, yana shiga mai babban ɗaki ta sallama kowa, falon ya rage daga ita sai shi. Ya wuce wurinta ya zauna ya yi shiru. Fuskan shi Gwaggo ta taɓa sannan ta kama hannun shi. Ta bi shi da kallo tana duba-duba ta ce, "Yaro jiki uwa na bature, kai kenan baka isa ka ga ƙazanta ba." Murmushi ya yi, fuske hannun shi ya ce, "Gwaggo, ni na warke, ki duniya duba min jiki don Allah." Tsaki ta tare da hankaɗe shi ta ce, "Kaga shashasha." Hararen shi ta yi ta ce, "Ni shiga ɗaki na ka ɗauko huran da na dama maka, daga babanka sai kai cikin jikokina ke son furana."
Jikinta ya yi sanyi shi ma haka, sai ya shiru ganin yadda ya yi yasa da sauri ta yi murmushi ta ce, "Ban ce kaman fuskan mara lafiya ba. Allah shi ya bani babanku kuma shi ya amsa. Alhamdulillah, ɗana ya yi abubuwan alkhairi da dama a duniya. Ya yi shukoki daban-daban. Ya gina makarantu, rijiyoyi, gonaki. Da haka ban da nadama, Allah Ubangiji ya kai haske kabarinsa. Je ka ɗauko." Tashi ya yi a hankali ya ɗauko ƙwaryan fura ya zo ya zauna, ya fara sha a natse. Tana kallon shi, har ga Allah ita ma za ta so Riyad ya zama sarki. 'Cause yaro ne mai tausayi, mara hayaniya, ga kwarjini ga biyayya, sannan ga ƙwazo. Bai da sa ido, shine yaro na farko kaf yaran sarki da ya fara neman nashi da kanshi. Tun ana gulma ana cece kuce, but marigayi ya ce a bashi yayi abin da yake so. Duk da kalan kuɗi da yake da shi, bai taɓa raina wani abu ko ya dinga ji ya fi kowa ba. Gashi da tausayi, ya tsani ya ga wani na fushi ko ƙunci sanadiyyar shi. Da haka ita ma Riyad ne zaɓinta. Dama ta riga ta jefa mai ƙuri'a. A hankali ta ce, "Zaɓinka ne ɗiyar waziri ko zaɓin mamanka Maryama, don na santa da tsinannen taurin kai."
Da son saka ka bi ra'ayinta. Saboda ta ga Allah ya yi ka mai biyayya. Kai ka zaɓi Halimatu? Abu ya ji ya tsaya mai a wuya. Bata ya daure ya gyaɗa Gwaggo kai ba tare da ya yi magana ba. Gwaggo ta ce, ai shikenan, za a yi magana idan an yi bakwai na babanku mu je. Zan ma baffan ka Muji magana. Na ma kira shi dama. Daidai nan Munir ya shigo, yana zama aka yi sallama. Mujitafa ya shigo. Yana sanye da manyan kaya da ya fito da ƙaton tevan da ya ijiye. Sai ƙyalli shaddan jikin shi yake. Kana ganin shi ka san ya sha kuɗi, ya ƙoshi. Waje ya samu ya zauna, hakan ya sa daga Munir har Riyad suka gaida shi a tare. Ina kwana, baffa? Bin siye da kallo, shikenan mahaifinsa yana son yaran wanshi. Bai da matsala da su. Yana son ya gaji sarauta. But then again, idan bai samu ba, no big deal. Idan any of yaran wanshi suka samu. A dai ɗauko wani sarki ne daga cousin nasu da sauransu shine ba zai yadda ba. A natse ce, kai ya jiki? Ka samu lafiya? Gyaɗa mai kai Riyad da yi. Baffa ya ce, har yanzu ana kan investigation. Ko ma su waye suka yi ƙoƙarin kashe ka za a kamo su. So don't worry, it is good za ka yi aure ko da baka yi maganan ba ma yana cikin plan ɗina. Na ce ka fito da mata, you need to settle down. Shi lokaci baya jiran kowa, mutuwa ake kullum. Munir ya kalla da ke ta sunnar da kai ya ce, kai kuma fa yaushe za ka fito da matar taka? Da sauri Munir ya ɗago kanshi sai kuma ya nuna kanshi. Foolishly ya ce, Baffa ne? A kufule Baffa ya mai da kuwa ya ce, a'a ne. Gwaggo ta zuba mai rankwashi ta ce, dan ƙaniyanka kai ma ka fito da mata aka ce. Kawar da hannun Gwaggo yana turo baki ya kalli Baffa ya ce, to Baffa, zan fara nima daga yanzu. Gyaɗa mai kai Baffa ya ce, ku tashi ku je to, let me speak to mama. Tashi suka yi suka fice daga ɗakin. Direct ɗakin mom yana buɗe ƙofa mom ta ce, get out, Riyad. Gaban ƙofan ya tsaya ya ce, sorry mommy, please. Munir na je kira fa ya kira ni wajen Hajiya. Cikin fushi mom ta ce, tell me Riyad, akwai abin da ka taɓa so daban da ban maka ba? You show me duk cikin ƴan uwanka Munir kake so. Duk da ban shiri da mahaifiyarsa. But na barka da shi, but na gaya maka ka daina zuwa side ɗinsu. Ban so, ban so. Wane yare nake maka da ka kasa fahimta ne eh? A hankali ya fara tafiya kai inda take sai kawai ya rungume ta a shagwaɓe ce, I am sorry mommy, ba zan ƙara ba. Kin ga ban da lafiya, karki fushi da ni please. I'm missing that already. Abin zai min yawa. Shiru ta yi sai kuma a hankali ta ce, okay, na haƙura. But ba kai ba ita, that woman is reason har babanku ya rasu. Baya shiri da ni. She come between ni da shi. Allow me to plan your wedding and coronation in peace, kaji. Sakin ta yi sai kawai ya ɗaura kanshi kan cinyarta a hankali ya ce, mom. Ki min auren na yadda, but please mommy. Ban san na zama sarki dan Allah. I am too young to be sarki. Mom, I want to tour the world with my wife in peace. Cike da fada ta ce, ka je sama da 58 countries. Wani tour the world ne ya rage baka yi ba? It's time ka yi taking responsibility naka, Riyad. You are royalty real. Kai royal blood ne ba normal samari out there ba. Duk wanda aka haifa a royal family akwai high possibility zai iya zama king. So accept your calling. And babana zai turo bodyguard da za su dinga binka anyway and everything. Da sauri ya tashi ya ce, mom, ban so, wallahi ban so. Wani kallo ta mai ta ce, did you even know su waye da waye ke ƙoƙarin kashe ka? Kallon ta ya ce, su waye? Tana kallon shi ta ce, I don't know. Da yarinyar nan bata cince ka ba, ban san ya za a yi ba. Ajiyar zuciya mom ta sauke cike da damuwa ta ce, kullum bana baccin dare saboda tunanin wasu out there are trying to kill my son. Dan limshe idanu Riyad ya a hankali ya ce, mom, let me see the footage. iPad da ke gefenta a gadon ta ɗauka ta bashi. Daidai lokacin aka yi sallama, 'yar aiki ta gaya mata ta yi baƙi. Tashi ta yi ta wuce ta fita, shi kuma ya kwanta a hankali kan gadon. Tare da playing footage ɗin da aka samo daga airport ɗin. Yana kallo, kusan footage biyar ne daban-daban. Tun na shigowar shi arrival hall da na elevator sai na bayin wanda shine na uku. Tsare kiliniya yarinyar ido yayi a lokacin da abin ya faru, bai wani kalle ta ba don yana cikin tashin hankali. Sai yanzu yake kallon ta on this footage, duk da is not that clear video kar ɗin nan. But yanda ta tura shi cikin sharan da yanda ta rufe shi, how she handled everything, a hankali ya ce, who is this peaceful girl? Duwe take bin music yake kallo. Zaune suke dukkan su a fada don kowa yanzu is at home, babu wani maganar zuwa aiki ko wani abu. Zaman makoki suke. Yawanci Kabir ke attending.
Riyad na zaune inda yake hardly yake magana. Wayan shi ne ya hau ringing, ganin Mom yasa ya ɗauka ya kai wayan kunne. Ba tare da yayin magana ba. Mom ta ce, "Come, na yi arranging private outing da kai da Munir da two security personnel da baban man Attorney General na Najeriya ya aiko maka da shi daga Abuja. Ku zo ku je ka ga Halima, gobe za ta wuce school." Jiya kawai ran shi ya ɓaci, amma ya daure a hankali ya ce, "Okay." Ya zare wayan daga kunne. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.